Assalamu alaikum warahmatullah. Yadda za ku yi completing PAWS task ɗinku cikin sauƙi shine, so akwai in za ku tuna last time na muku amfani, na ce ku yi amfani da Brave browser, kun gane? For me, abin da ya sa ban yi amfani da Chrome ba, saboda wasu sun tambaye ni me yasa wai su sun yi amfani da Chrome kuma ya yi. To abin da ya sa ni ina yi magana ne akan waɗanda suke multiple account. In dai account ɗaya kake da shi, ba ka da matsala. Amma wanda ka yi multiple account, dole ka tabbatar ka samo hanyar da za ka yi, ka yi maganin haka. So ka yi haka shine za ka zo ka danna wajen start ɗin nan, kun gane? Sai ka zo ka taɓa wannan Brave browser ɗin. Ni abin da ya sa nake amfani da Brave browser saboda in na tashi ina clearing cache ɗinka gaba ɗaya. Da clearing cache da kuma clearing data ina yi. Kun gane? Shi sa na ɗauko ta ma saboda wannan aikin. Ita kuma wannan ina da data a kai. In dai na yi clearing, to na yi missing ɗin abubuwa na da yawa da suke kanta. Kuma ba za su taɓa dawowa ba har abada. Kun gane? So shine dalilin da ya sa ban yi amfani da ita ba. So in ka taɓa wannan Brave browser ɗin, in ka zo ka sama wajen, me yake da suna, nan wajen. Kun ga nan wajen? Bari in nuna muku shi. Nan wajen saman nan. In kuma ma Chrome ɗin kake amfani da ita, it's normal duka yanda ka iya dai. In ma Chrome ne, in ma Mises browser ne, in ma Edge ne, duk wadda dai kake amfani da ita, kawai ka zo ka nan saman nan sai ka taɓa shi. In ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan abun nan ɗin. An gane ai. So in ka zo za ka taɓa wannan abun nan ɗin kamar yadda nake faɗa. In ka taɓa shi haka zai baka dama haka ko? To yanda za ka yi, sai ka zo ka yi adding. Bari in nuna muku. Akwai abin da za ka zo ka yi adding. Misali, kun ga abin da za ka zo ka yi adding. Wannan abun. Wannan abun a ƙarshe zan zo in saka muku shi, sai zan rubuta muku shi, sai ku je sai ku saka shi a ƙasa. Kun gani? Question mark sai source is equals to PWA. An gane? Sai ka dawo ciki saman nan kamar yadda na gaya, sai ka ƙara question mark, sai ka rubuta source. Amma a haɗe fa za ku raba, kar ku raba su a haɗe. Sai ka sa equal to PWA. Shikenan sai ka danna enter. Kana danna enter sai ka abu nan. Kun ga yayi? So sai ka dawo cikin browser ka nan wajen. Kun gane ai? Sai ka dawo cikin PAWS ɗinka, sai ka danna nan, sai ka taɓa layuka guda ukun nan. Sai ka zo ka danna wannan reload page. Sai ka danna reload. So bayan yayi reloading, za ka jira shi haka. Shikenan sai ka koma wajen task. Kun ga ya nuna kai claiming. So shikenan. To in kana da multiple account, in ka yi yanzu kun ga mun yi amfani da wannan browser ko? So yanda za ka yi shine sai ka taɓa wannan layuka guda uku na nan ƙasan nan, ɗigo guda ukun nan. Sai ka taɓa su. An gane ai? Bayan ka taɓa sai ka zo ka wajen history, sai ka danna wajen clear browsing data ɗin nan. Shi sa na ce ka ɗauko ta saboda in ka yi yanzu mun yi wannan account ɗin ko? To za ta iya yiwuwa su yi detecting ɗin wannan account ɗin. Kun gane ai? In suka ce za su yi investigation sosai, za su iya ganowa cewa za su yi detecting wannan account ɗin. To don haka in muka yi sai mu goge browser. Kun gane? Sai mu goge duk datan da muka yi amfani da ita. So in ka danna kamar yadda nake faɗa, ka shiga history, ka zo ka danna clear browsing data, sai za ka iya ka zaɓa a nan wajen. Shin yaya kake so kana gogewa? Shin na last time, na last 15 minutes da ka yi ko kuma last hour ko last 24 hours ko last 7 days? So in misali ka ɗauko ta ne purposely saboda wannan task ɗin, to kawai ka rubuta, ka danna wannan all time ɗin. In kuma maybe ba so kake ba saboda ka abu nan, za ka iya zaɓa ne. Duk wanda ka ɗauka daga cikin nan is okay, duka yayi. An gane ai? Shikenan bayan ka gama sai ka danna nan wajen da aka rubuta delete data nan. To wannan haka ake yin shi. Wannan dalilin yasa yake gaya wa akwai wani ya zo ya same ni jiya har gida yake ce min wai ai yanzu ga shi PAWS sun kawo kaza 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 taxes, wai mutum ba zai iya yi ba. Kaza kaza kaza. Sai in ce masa ai ba ka sani ba ne ba. Ai duk abun da ka san ba ka da ilimi a kai kawai ka jira. Ba ka sani ba, in ba ka da ilimi kawai ka bar waɗanda suke da ilimi Su faɗa maka. In kuma ba ka sani ba ne, sai ka yi tambaya. Amma ka zo ka tsaya iya limited iliminka kana cewa ai kowa ma kaza kaza. So wannan shine dalilin da ya sa in ba ka san abu ba ka yi tambaya. Shi sa ko da yaushe nake tambaya. In ba ka san abu ba kawai ka yi tambaya. In Allah ya sa an sani, so za a sanar da kai. Especially ni, in dai ka tambaye ni na sani, in sha Allah zan sanar da kai. So wannan shine abin da mutum zai yi. In kana da multiple account haka za ka yi. Kowanne in ka shiga ka yi log, ka hau kan shi, sai ka danna wa'innan abubuwan. Zan saka muku su yanzu ko da a ƙasan wannan bidiyon.